Lahadi na jaddadawa, ji da kuma bin muryar Allah. A darasinmu tana samuwa daga Ayyukan Manzanni Sura 16, aya 6 zuwa 10. Kamar yadda Baba ya bayyana mana, abun lalle ba na masu aure kaɗai ba, amma idan lokacinka na aure ya kai, ya kamata ka samu basira na wannan abun, domin nan gaba ba zai zama maka da wahala ba sa'ad da za ka bi da iyalinka. Ubangiji Allah ya ba mu sani, ya ba mu basira. Sasancewa mu a nan shine, shin ko Allah yana magana? Ta yaya zan iya jin Allah? Waɗannan waɗansu tambayoyi ne na gama gari da Kiristoci suke yi. Tafiya ta rayuwa tana iya zama mai ban takaici ba tare da manuni na Allah ba. Babu wani manuni mafi kyau ficen Ubangiji sama da ƙasa. Mutumin da zai yi nasara mai kyau a rayuwa shine mutumin mai ji kuma yana bi umarni Allah. Don haka yana da muhimmanci maza, duka mazaje na Baptist su haɓaka al'adar jin da kuma gane muryar Allah. Mafi muhimmanci, ya zama wajibi a bi umarninsa. Duka maza mazaje masu bi. Duka maza mazaje masu bi. Bari in yi amfani da wannan damar don godiya ga Allah Maɗaukaki Sarki, wanda ya ba mu damar gane zagayowar wata rana Lahadi ta jaddadawa ta MMU. Babban yabo da godiyanmu yana zuwa gare shi, wato Allah kenan. Addu'armu ita ce shine zai ƙarfafa hidimar mazajenmu a cikin ikkilisiyoyinmu da duk ƙungiyoyin haɗin gwiwarmu. Muna kuma godiya ga Reverend Doctor na koyarwa kafin a canza shi zuwa tattaunawa na tambaya da Asau, ya cancanci yabo don jagorantar ƙungiya da yake da kuma damar da ya bayar don amincewa da littafi da kuma karanta shi da ya yi. Muna godiya ga masu fassararmu saboda taimaka mana wajen samar da littafi a cikin yaruka daban-daban. Ma'aikatan headquarter na MMU, ma'aikatan kwamitin littattafai, zane-mu da BP Production duk su cancanci a yaba da gudunmawar da suka bayar wajen samar da wannan kayan aikin cikin lokaci da inganci. Allah ya saka muku da alheri. Za mu ce musu mun gode, domin sanadiyansu ne muka samu wannan koyaswan. A yanzu, tare da ni a nan, ina da Reverend Doctor Dickson Madukwe, shi ne mai sunan Reverend Doctor Geoffrey kenan ko? Muna da Deacon Musa Ubandoma, Pastor namu Alhamdu kenan. Muna da Deacon Biodun Oyelade. Shigowan shi yau ɗin ma ya nuna ɗan uwanmu Yarbawa, mun gode. To, za mu gabatar da abin da yake a gabanmu. Jama'a, sai mu kasa kunne da kyau. Mu marabce ku da zuwa wata Lahadi jaddadawa na ƙungiyar jam'iyyar maza masu shelar bishara. Abin da muka ba da muhimmanci a wannan shekara shine yadda za mu ji Allah yana magana da mu da kuma yadda za mu bi umarninsa, za mu ji muryarsa. Allah yana magana da mu, sau da yawa ba mu iya gane muryarsa. Wani lokaci muna zagin Allah da jahilcinmu da cewa wani abu na gaya min ko wani abu ya faɗa min. Muryar Allah ta zama wani abu a cikin tattaunawarmu. A yau mun sami damar ganawa da wasu manyan malamai don yi mana fashin baƙi Game da kan maganarmu. Za mu ji bayani daga bakin Reverend Dr. Dickson Madgwe. Ko za ka iya taimaka mana don sanya wannan batu a hanya?
To, jama'a barkanmu da warhaka. Mun gode kuma da wannan zarafi da muka samu domin mu yi bayani game da ji da kuma bin muryar Allah. Babban kalubale da kuma yanayi da ya shafi bangaskiya na wasu Krista a yau shine Allah yana sama. Ya yi magana da wasu a littattafai, yana magana da mu a yau? Shine babban kalubale. Akwai muryoyi da dama daga kowane ɓangare da suke shafe rayuwan ɗan adam. Duk inda ka zauna a rayuwa, duk abin da za ka yi, akwai wani abu da yake magana a cikinka. Babban abin da ake so wanda ya zama Krista mai bi ya fahimci a nan shine, yana da kyau ka iya ka sasance muryar nan, muryanka ne, lamirinka ne, ko kuwa muryar Allah. Akwai mutane da dama da muke magana da su, kuma mu yi la'akari cewa duk waɗansu information da muke ji yana shiga cikinmu, yana shafe rayuwarmu na yau da kullum. Duk wani abin da kake ji, ko yaro ko babba. Babban abin shine muna iya sasance a lokacin da mun ji murya, ko da muna kwance, ko da muna wani rayuwa, muna iya sasance da wane ne a ciki, Allah ne ko kuwa wani murya ne daban. Babban abu da ake so a karfafa a nan shine, bari mu iya mu ware, mu san cewa a duk lokacin da Allah ya yi magana da mu, bisa ga wannan zumuncin da muke da shi da Ubangiji, za mu iya mu gane wane ne wannan murya, daga muryan Allah ko kuwa daga wurin Shaiɗan, domin Shaiɗan kanshi ya san haske. Bayan haka, ana bukata kowane Krista, kowane Krista kuma kowane magidanci, musamman a iyalinka, a duk inda kake, bari abin da za ka ji daga wurin Ubangiji ka ɗauki tafarki ka bi daidai bisa ga abin da Ubangiji yake so. Domin duk lokacin da Ubangiji ya yi magana, ba nufin shi ka bi ba, ka yi na nufin kanka ne, to ba shakka a waye gari za ka gan cewa kana cin nasara, amma za ka zo ka faɗi. Murya ɗaya, idan Allah ya yi magana a iyali, muryan shi ɗaya zai kawo salama a iyali, zai kawo salama a wurin aiki, zai kawo salama a duk inda kake. Amma idan ba muryan Allah ba ne, to gaskiya za a samu damuwa, kuma daga baya za mu yi da mun sani. So babban abin da nake so mu karfafa nan shine, da fari, kamin mu iya mu ji Allah, bari mu sasance, mu kuma gina dangantaka, sannan za mu iya mu sasance idan Allah ne ko ba Allah ba.
Mun gode, Reverend Dr. Dickson. Ubangiji Allah ya sa mu gane maganarsa. A yanzu dukan masu bi suna iya ji kuma su bi muryar Allah. Na gode, Yallaɓai, don wannan gabatarwa da ta ba mu zarafi fahimta kan batu namu. Waɗanne batutuwa ne masu muhimmanci game da jin Allah? Deacon Musa Ubadoma, ko za ka iya taimaka mana ka ware waɗannan al'amura don mu fahimci su da kyau?
To, ina wuninmu duka cikin sunan Yesu. Yadda za mu ji muryar Ubangijin Allah, ina da ababe guda uku wanda nake so in bayyana a nan, shine Allah ruhu ne. Idan kuma Allah ruhu ne, mu masu yi masa sujada dole mu yi masa sujada cikin ruhu da kuma gaskiya. Then na biyu, ya ce nufin Allah yana aiki a cikinmu. Dalili, Ruhun Allah, idan muka yi masa sujada cikin ruhu da gaskiya, Allah kuma ya mana alkawali cewan cika nufinsa zuwa gare mu zai aiko da Ruhunsa. Wannan Ruhun da zai aiko shine zai yi aiki a cikinmu. Aikinsa a cikinmu domin ya isar da sakonsa zuwa gare mu a nan duniya domin mu cika nufinsa.
To, mun gode da bayani, Deacon Musa Ubandoma.
A zahiri, dole ne ruhu ɗan Adam ya iya haɗuwa da Ruhu Mai Tsarki don ya sami damar jin maganar Allah da gamsarwa sosai. Deacon Biodun Oyelade, menene hanyoyin jin Allah yana magana da mu?
To, na gode shugaba da daman da ka bani domin in bayyana hanyoyi da Ubangiji yake magana da mu. A jama'a Almasihu, ina kawo mana gaisuwa cikin sunan Uba Ubangijinmu Yesu Kiristi. Kowane mutum yana son ya sasance yadda Ubangiji yake magana da shi. A wani lokaci mutum yakan iya ya ce, shin ko Allah ne yake magana da ni? Ko kuwa a'a, Allah ne yake ce min na yi wannan? Mutane suna marmari su iya fahimta domin su yi tafiya tare da Allah. A bisa littafin Farawa Sura 26, ya aya 1 zuwa 2, ya bayyana mana cewa Ubangiji yana magana da mu ta wajen wahayi, kamar yadda ya yi magana da bawansa Ishaku a cikin wahayi. Wannan kalman bayyana yana nufi wato a Ibraniyanci cewa ra'a, wato kalma ne wanda yake bayyana wato ganuwa da kuma fahimtar Allah, wato ta cikin hotuna da ko kuwa ta cikin wani yanayi, yayin da mutum ko yana mafarki, ko kuwa yayin da mutum yake hangen nesa, ko kuwa yayin da mutum yake cikin al'amari da ake cewa suma. Wannan kalmar nan wato mafarki, shi kuma da Hellenanci ana ce da shi chilon, wanda wato yana magana ne akan yanayi da mutum yake barci, yana kuma ganin waɗansu hotuna da ko kuma waɗansu yanayi. Haka nan kuma a bisa ga littafin Ayyukan Manzane Sura 10, aya 8 zuwa kuma 11, mun iya gane cewa Ubangiji yana magana da mu ta cikin suma, kamar yadda ya yi magana da bawansa Bitrus a lokacin da yake jin yunwa. Sa'an nan kuma sai ya tafi kamar ya suma haka nan, Ubangiji ya bayyana a gare shi, ya yi magana da shi. A cikin harshen Heleniyanci wannan suman nan ana ce da shi wato titasus, wato shine kalma yadda mutum ya tafi ba barci ba, sa'an nan kuma ba mutuwa ba. Ubangiji yakan iya yi magana da mu a cikin wannan yanayi. Sa'an nan kuma abu na biyu shine Ubangiji yana magana da mu wato ta wajen cika, wato shaku da Ruhu Mai Tsarki tsantsan. A bisa ga littafin Ibraniyawa Sura 8, mun iya gane cewa idan mutum ya shaku da Ruhu Mai Tsarki, to yakan iya fahimci abin da Ubangiji yake gaya masa. Kamar yadda Deacon Musa ya yi bayani cewa Ubangiji ruhu ne, haka mu ma ruhu ne. Ubangiji kuma yana magana da mu ne ta wajen ruhohinmu, ba wai ta wajen ƙwaƙwalwa da ƙwaƙwalwa ko kuwa ta wajen baki da kunne ba. Amma Ubangiji yana magana da ruhohinmu ne ta wajen nashi ruhu. Kamar yadda muka iya ganewa a littafin Matta Sura 13 aya 2, inda Iblis ya yi magana wato da shi ɗan Simon, wanda muka fi sani da almajiri mai kwaɗayi ko, wanda Shaiɗan ya yi magana da ruhunsa ta nashi ruhun in, sa'an nan ya shiga zuciyarsa, ya sa shi ya bashe Yesu Kiristi. Haka nan kuwa Ubangiji yana amfani da irin wannan don ya yi magana da mutanensa ta wajen ruhunmu, domin shi ruhu ne da kansa. Baya magana da kalmomi kamar yadda muke amfani mu yi magana da junanmu da kalmomi. Sa'an nan Ubangiji kuma, shi shugaba, yana amfani ko kuwa yana magana da mu wato ta wajen tunani, tunani da kuma nacewa. Bisa ga littafin Habaku Sura 2 aya 1 zuwa 2, Ubangiji ya yi magana da Habaku ta wajen tunani. Wani lokaci za mu iya yarda da ni cewa kana zaune za ka iya ji cewa, a'a, ya kamata na yi wa wane addu'a, ya kamata na je gidan wane domin na yi masa kyauta, ya kamata, a'a, na je gari kaza domin ziyara. Duka wannan Ubangiji ne yake magana da mu ta wajen tunani tunaninmu ko kuwa ta wajen ra'ayi. Wannan kuma haka ne lallai. Sa'an nan kuma kusa da ƙarshe shine Ubangiji yana magana da mu wato ta wajen annabci. Bisa ga littafin Ayyukan Manzane Sura 10, aya kuma 27 zuwa 28. Ubangiji ya yi magana da mutanensa, mutanen Yahuda, ta wajen wahayi.
Ga 'yan uwan da suka zo ziyara a Urshalima, Ubangiji ya bayyana musu wahayi, ya ce cewa za a yi yunwa a cikin ƙasar Roma da kewayenta. Sa'an nan kuma su kuwa suka bayyana wa jama'an Urshalima cewa fa yunwa tana zuwa. Ta wajen wahayi Ubangiji ya yi magana da su a wancan lokacin. Amma a irin wannan yanayin, Ubangiji baya yin wahayi ga abokin gaba don ya sanar da mu, amma yana yin magana ne ga ɗaya daga cikinmu domin ya sanar da mu game da abun da Ubangiji yake so da mu ta cikin wahayi. Sa'an a ƙarshe kuma shine Ubangiji yana magana da mu akan lokacinsa. Ubangiji yana amfani da lokaci ne. In muka duba a cikin littafin, wato littafin Kidaya, a cikin littafin Kidayan nan Ubangiji ya bayyana zuwa ga bayinsa game da yanayin lokaci. Lokaci yana da muhimmanci. Wani lokaci wani abu yana faruwa a rayuwanka, za ka iya ɗauka cewa Ubangiji ne yake wannan abun in, amma ka gagara gane cewa ba Ubangiji ba ne, domin baka iya timing lokaci na Ubangiji ba. Ubangiji yana amfani da lokacinsa kamar yadda ya bayyana a littafin Bitrus ta biyu Sura 3 daga aya ta 8 har zuwa 15. Za ka gane cewa kwana ɗaya a gun Ubangiji kamar kwana 1000 ne, kwana 1000 kuma kamar kwana ɗaya ne. Idan baka iya gane lokacin da Ubangiji yake magana da kai ba, za ka canja yanayin Ubangiji da kuma yanayin wani daban. Ubangiji ya taimake mu yayin da za mu fahimci yadda Ubangiji yake magana da mu. Na gode.
Amen. Mun gode, Deacon Oyelade. Allah ya sa mu gane inda muke zuwa. A jawaban nan masu ban sha'awa ne sosai. Labarin Ayuba da rayuwansa sun zo a zuciyata da sauri a matsayin misali mai kyau na batu na ƙarshe. Dole ne dukanmu mu yi marmari samun ingantacciyar fahimtar gwagwarmaya ruhaniya da muke ciki. Na gode sosai, babanmu. Duk da haka, akwai wasu matsaloli da ke da alaƙa da ji da kuma bin muryar Allah. Bari mu ji daga wurin Reverend Dr. Dixon akan wani bayani.
To, barkanmu da warhaka. Muna fata ana samun albarka. A gaskiya, bisa ga wannan wurin, bari in kawo misali kamar haka, da yake mun saba da wannan, kuma kusan kowa a nan ya san da abin da zan kawo kamar haka shine. Mun san gidan rediyo da kuma gidan television, wato television station da radio station, mun riga mun sani. Radio station akwai abin da yake faruwa da kuma television station. Suna broadcast, wato yada labaru da duk waɗansu shirye-shiryen da suna yi 20 a cikin awa 24 a kowane rana, a rana kwana 7 nan. Kowane kwana awa 24 da muke da shi a kowane kwana, suna bayani ko kuwa suna yin shirye-shiryensu da ya watsa labaru da duk wani sanarwa da suke yi a kowane rana har kwana 7 har zuwa yau, daga ranar Ladi zuwa ranar Ladi. Haka kuma gidan television. Now, abun shine, kai da ya kamata ka siya radio ko kuwa ka siya television, at the moment ka je wurin channel nasu ka danna, the moment zaka ji suna magana. Idan ka kashe, bai nuna cewa kashewankan da ka yi channel ɗin su sun bar magana ba, kai ne ka bar ji. Haka Ubangiji yake da mu. Ubangiji yana magana 24 hours, 7 days, a kulla yaumi, bai taba season ba. Amma waɗansunmu a yau mun kasa mu ji yadda Ubangiji yake magana. Ya rage naka, idan baka ji daga wurin Ubangiji ba, ba laifinsa ba ne. Amma babban abun shine Ubangiji yana magana. Now, bari mu kawo kusa-kusa da mu a cikin littafin Samaila ta fari Sura 3 daga aya 1 zuwa 10. Mu tuna inda littafi ya yi magana, ya ba mu labarin Samaila. Mun san da labarin Samaila. Samaila yaro ne wadda maman shi Hanatu ta kyautar ma Ubangiji domin ya yi hidima a cikin haikalin Ubangiji a lokacin da Eli yana priest. Mun gane cewa a lokacin da yana girma, dangantaka bai zo kusa da Ubangiji ba, ko da shike Sama'ila yana haikalin Ubangiji. A lokacin da Allah ya kira Samaila, Samaila mun ji cewa ya tashi ya amsa, ya ɗauka Eli ne yana kiran shi, amma kuma ya kasa ya fahimci yanayi da yake ciki. Mun gane cewa littafi ya gaya mana cewa Eli ya gane cewa Ubangiji ne yana kiran Samaila.
Na mu tuna Samaila yana cikin haikali. Babban abun a nan shine sauraro daga wurin Ubangiji ya danganta yadda ka gina dangantakanka na kud da kud. A cikinmu a yau a nan akwai waɗanda suna zama da abokanansu. Idan an ce wani ya yi wani magana, zaka ce in maganan wane ne, eh, magana nan daga wurin shi. Ko kuwa waɗansu idan sun yi rubutu ko kuwa sun wallafa takarda, idan ka ɗauka kana karatu, zaka gane cewa a'a, wannan kaman diction na wannan ne yake magana a nan. So haka ne dangantaka, yadda ka yi kusa da mutum, zaka iya ka fahimci wannan kalma daga wurin mutum. Akwai abubuwan da suka zama kaman shingaye. Shingaye ina nufin abin da suka hana mu jin daga wurin Ubangiji. Ɗaya daga cikin shine rashin la'akari na ruhaniya. Ɗaya daga ciki, rashin la'akari na ruhaniya, kamar yadda na gaya mana a cikin littafin Samuel ta fari, Sama'ila ya gagara ya gane domin ainihi kud da kud bai iya ya zo kusa ya yi tafiya tare da Ubangiji ba, an riga da an kawo shi ne haikali. So yana da kyau a rayuwarmu a yau, bari mu yi kusa da Ubangiji. Zai iya yiwu kana cikin masujada nan, kana zaune, amma kuma Ubangiji yana yi maka magana, ba za ka iya ka fahimta ba. Yana da muhimmanci mu iya mu gina dangantaka, sannan za mu ji menene Allah yake faɗa. Sannan na biyu, in muka tuna a labarin halitta a cikin littafin Farawa daga Sura 2, mun zo mun gane cewa bayan da Ubangiji ya yi halitta, abu na farko da Ubangiji yake shi ne yana zuwa a kowane lokaci su yi menene? Su yi zumunci da Adamu da Hawwa'u, Allah da kanshi. So a wannan wurin ana ƙoƙari a gaya mana cewa akwai muhimmanci na zumunci. Sannan abu na biyu da yake hana mu sauraro ko kuwa sasance da muryan Ubangiji shine zumunci na wucin gadi. Bari in kawo shi kamar haka: zumunci na bari in yi yau, sannan gobe ba zan yi ba. Waɗansu mu a yau da yawa sun mayar da Yesu kamar ATM. Sai in damuwa ya zo ne za su je kusa da Ubangiji suna roƙon shi. The moment Ubangiji ya ce, "To, na amsa addu'anka, na yi maka wani abu," idan sun samu za su manta. Bayan da ya faru kuma za su dawo. Ubangiji baya hakan nan ba, ba za ka iya ka ruɗi Ubangiji ba. Idan kana so ka yi zumunci tare da Ubangiji, bari zumuncinka ya kasance kamar yadda yana ziyarce su a gonar Edeni, su zo su yi zumunci na yau da kullum. Haka ana so duk mai bi, duk wanda ya zama Krista, ya gina dangantaka wanda babu rata a ciki, da za ka iya ka ji cewa, ok, Ubangiji yana magana da kai ko Ubangiji baya magana da kai. Sannan kuma abu na uku, akwai mugun buri. Abin da ya sa Ubangiji baya, ba ma jin Ubangiji, ko kuwa idan mun yi addu'a ba ma jin muryan shi. A cikin littafin Yakubu Sura 4 aya 3, ya ce, "Kuna roko amma ba kwa samun amsa. Domin menene? Kuna yi da burin zuciya domin ku iya ku biye ma mugayen sha'awace-sha'awace irin taku." So a duk lokacin da kake addu'a, ka auna zuciyanka cewa, amma Ubangiji, abin da nake tambayan nan daidai ne da magananka? Domin akwai waɗansu mu da dama za su iya su roka wani abu, ƙarshen wancan abun za su yi aiki da shi domin su nakasar da wasu, su cima wasu zarafi. So Ubangiji yana ja hankalinmu cewa a duk lokacin da kana addu'a, kana auna kanka ne. Kana auna kanka cewa abin da kake faɗan nan daidai ne da maganan Allah ko ba daidai ba. Domin menene? A duk lokacin da mun yi addu'a da mugun buri, to lallai fa ba za mu samu amsa addu'ar mu, ko kuwa ba za mu iya mu ji ma muryan Allah yana magana da mu ba. Sai Allah zai yi menene? Zai yi shiru. Yana buƙata wannan mu gina dangantaka sosai. Sannan kuma na hudun shine ana maganan domin akwai wani yanayi da mutane suke shiga ciki wanda ana ganin wannan pattern ne ya kamata Allah yana kira ni. Now, akwai waɗansu da dama waɗanda suna jira sai sun yi mafarki, kamar yadda shi Deacon Olode ya faɗa cewa waɗansu suna jira ko sai sun yi mafarki ne, ko waɗansu suna gani. Amma bari in gaya mana gaskiya, akwai hanyoyi da dama wadda Ubangiji yake magana da mutanensa. Na fari, cikin Littafi Mai Tsarki akwai inda Allah yake magana da kai. A lokacin da ka ɗauki Littafi Mai Tsarki kana karantawa, idan ka buɗe zuciyanka ba tare da kawo naka yanayi na son zuciya ba, za ka ji lallai Ubangiji yana magana da kai. Akwai mafarkai, Ubangiji yana magana da mutane da dama a mafarkai, amma ya danganta gare ka ne domin dangantaka da kake da shi. Sannan kuma Ubangiji yana magana da mu a cikin zukatanmu. Ubangiji yana zuwa a cikin zukatanmu yana magana da mutane da dama. Akwai waɗanda za ku gan cewa sun yi taimako ne, taimako suka yi amma sun shiga wahala. Ya iya ya jawo musu damuwa. Mun duba a lokacin akwai inda Ubangiji ya hana manzanni kada su je Assyria su yi wa'azi. Wa'azi abu ne mai kyau, amma Ubangiji ya ziyarce su, ya gargaɗe su. In mun tuna da shehuna a cikin littafin Matthew, Ubangiji ya ce musu, Idan kun je kun yi ma yaron nan sujada, kada ku bi ta can. Domin Ubangiji ya san cewa Hiridus yana niyya ya zo ya hallaka yaron nan, ya gargaɗe su, sun bi ta wani wuri. So akwai hanyoyi da dama da Ubangiji yake magana da mu. Akwai Ubangiji yana magana da mu ta wurin mutane da suka zama shugabanni na ruhaniya. Ubangiji zai iya yi magana da su, su zo su yi maka magana, kuma za ka ga wannan shawara da addu'o'i da za su yi maka, sai ka gan cewa akwai hannun Allah a ciki. So yana da muhimmanci mu sasance bisa ga Littafi Mai Tsarki, amma idan mun yi bisa ga namu ne ko muna tunani sai Allah ya kira mu kamar yadda ya kira mutane da ya kira a cikin wuta, ko kuwa ya yi wani magic, sannan mu ji cewa Allah yana magana da mu. Babban abun na ƙarshe shine, a lokacin da ka yi addu'a, kana sauri ka tafi ko za ka saurara abin da Ubangiji zai gaya maka? Imagine ka je wurin gwamna, ka gaya mishi damuwanka gaba ɗaya, sai ka tashi kawai. Bai ce, "Ok, to ka tsaya, za mu yi haka, za mu yi haka, za mu yi haka" ba, ka kama hanya ka tafi. Kana ga za ka samu amsa? Babu. Wannan ma mutum kenan kamar mu. So yana da muhimmanci sosai, tunda Allah ne, muna da babban zarafi mu zo gaban Ubangiji domin mu yi mishi duka koke-kokenmu, sannan mu ji. Akwai hanyoyi da dama daga Littafi Mai Tsarki, domin gudun lokaci da ba za mu iya mu bi su ɗaya bayan ɗaya ba, amma a lokacin da muna bincike za mu iya mu zo mu gane cewa Ubangiji yana lallai aiki da mutanensa kuma yana magana hanyoyi daban-daban. Na gode.
Mun gode, Reverend Dr. Dixon. Ubangiji Allah ya taimake mu mu ji muryansa kuma mu yi amfani da shi. Muna matuƙar godiya yayin da muke kammala wannan tattaunawar. Deacon Musa Ubadama, menene riba, albarka da amfani ji da bin muryar Allah?
To, albarka da kuma amfani da jin muryar Ubangijin Allah ko kuma bin nufinsa. Idan muka duba labarin shi Ibrahim, Ibrahim ya yi biyayya da Ubangijin Allah, ya kuma saurari Ubangijin Allah domin nufin Ubangijin Allah ya cika rayuwarsa. A ƙarshe, Ibrahim ya kasance da albarku mai yawa. Dukanmu a yau muna ƙoƙari mu san cewan mun kasance da irin albarku da Ibrahim ya samu. So a nan idan muna so mu kasance da albarku mai yawa, shine sanin nufin Ubangijin Allah a rayuwarmu. Mu kasance da biyayya, mu kuma kasance da neman nufinsa a kowane lokaci a cikin Littafi Mai Tsarki. Na biyu nashi, yadda za mu koyi jin muryan Ubangijin Allah domin mu kasance da albarku mai yawa, shine Reverend Dr. Dixon ya ɗan taɓo shi a lokacin da yake bayani. Ya ce idan ka kai kukanka a wani wuri, in ka bayyana, dole ka tsaya ka saurari yadda za a maida maka da ansa. So muna buƙata ko ta wajen karatun Littafi Mai Tsarki, idan muka karanta Littafi Mai Tsarki ko muka yi addu'a, bare mu tsaya mu kuma baiwa zarafi Ubangijin Allah domin ya maido mana martani, mu ji abin da yake magana da mu. A lokacin idan muka saurara, za mu san nufin Ubangijin Allah, mu kuma sami albarka wanda ya shirya ga rayuwanmu. Na uku, yana ba mu jagoranci a rayuwanmu. Idan muka duba, babu wanda zai yi rayuwa ba tare da jagoranci na Ubangijin Allah ba. Amma kuma inda za mu sani jagoranci na Ubangijin Allah, sai mun dukuma a cikin Littafi Mai Tsarki, a cikin maganarsa. Idan muka yi bimbini a cikin maganarsa, za mu gane ina ne Ubangijin Allah yake so mu yi, ina ne Ubangijin Allah yake so mu sa hannayenmu, domin mu gane cewan shi ne yake jagoranta mu ga zuwa yin abubuwan da ya kamata mu yi. Wani lokaci mukan yi abubuwa da nufin kanmu, ba za mu saurari Ubangijin Allah ko Ubangijin Allah ne yake jagoranta na a wannan yanayi ko kuma yaya. Sometimes mutane da dama za su tashi su yi abu, bayan da suka yi za su je su gani cewa babu riba a kai, su dawo. Amma idan muka saurari Ubangijin Allah, zai jagorance mu, mu kuma bi nufinsa ko kuma mu bi yadda ya jagorance mu, mu yi wannan aiki, za mu sami riba da dama. Na ba da gaskiya wannan saurara da muka saurara za mu yi amfani da shi mu kuma sami albarku a cikin sunan Yesu.
Amen. To, da haka nan za mu kawo ƙarshe kammalawarmu. Yanzu wannan magana ne da mu dukkanmu. Ta wurin ɗanɗanawa, za ka iya koya gane muryar Allah Sa'ad da yake magana, ka kuma iya amsa da gaba gaɗi game da abin da yake faɗi. Lokaci da wani tunani yake zuwa maka, yi addu'a a game da hakan don gane ko daga wurin Allah tunani ke fitowa. Ka sa wannan a zuciyarka cewa Allah ba zai taɓa aiko maka da sako da zai zama saɓani ga ka'idodin Littafi Mai Tsarki ba. Har ila yau, muryar Allah na ɗauke da babban iko a cikinta, kuma tana bayyana Ruhu Salama gaba gadi, aminci da nufi mai kyau zuwa gare mu. Da haka nan muka zo ga ƙarshe da wannan Lahadi na jaddadawa mu ji da kuma bi muryar Allah. Jama'a, me muka ce da mazaje nan? Mun gode, Ubangiji Allah ya kara mana sani da basira ko? Mun gode.